Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Adon Dawa. Littafin mawallafiya Jamila Umar Tanko, wanda Hauwa'u Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaru Badarawa suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda suka tabbatar Kaltum ta zama 'yar daba, yayin da 'yan garin ma suke kiranta da 'yar agulla, wato 'yar daba, saboda har 'yan iskan gari sun gane ta. Ta ketawa samari da dama hannu, haka ta fasa wa jama'a da dama kwalba a kai. Sai dai idan ba su ritsa ta a lungu ba, ana ƙoƙarin cin mata. Yanzun nan za ka ga ta yaga fatar mutum. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Yau Kaltum 'yar agulla ta dira a bakin kogi, a inda masu kamun kifi suke ta damƙo manya-manyan kifaye, wanda girmansu zai kai girman yaro ɗan kimanin shekaru 7 har fiye da haka ma. Tana tsaye tana jiran abokinta mai suna Karim ya fito daga ruwan ya bata kasonta, daman ya saba bata kullum, sai ta je gida ta gasa su ci. Karim saurayi ne wanda shekarunsa ba zai wuce shekaru 22 a duniya ba. Ɗan asalin garin Katagum ne a jihar Bauchi a ƙasar Najeriya. Amma bai san kowa a garinsu ba, kasancewar iyayensa sun taho da shi Sudan tun yana ɗan shekara 1, kamar yadda aka ba shi tarihin cewa mahaifinsa ya tsaya a 'yan Jimeta da niyyar neman kuɗi, sai ya turo Karim da mahaifiyarsa su zo Sudan su jira shi. Idan ya yi aiki ya samu kuɗi, sai ya same su a Sudan su haura Saudiyya. Tun daga lokacin ba su ƙara haɗuwa ba, bai zo ba, ana kyauta zaton ya rasu ne a garin. Yayin da ita ma mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa, ta bar shi shi kaɗai ɗan ƙanƙanin yaro a hannun wani tsoho abokin tafiyarsu mai suna Baba Lado. Karim na zaune shi da tsohon a Sudan a ɗakin katako. Kwali ne kaɗai a shimfiɗe a ɗakin, har ya girma ya fara sana'ar kamun kifi yana sayarwa. A halin yanzu tsohon ma ya rasu, don haka Karim shine uwa, shine uban kansa. Ya haɗu da Kaltum, jininsu ya haɗu, yana farin ciki da ganinta, sai ya ga kamar ya ga ƙanwarsa ne, musamman idan ya ji tana yi masa yaren Hausa. Da yake babu kalma ɗaya ta soyayya da ke tsakaninta da Karim, sai ta saki jiki da shi suka yi ta labari. Haka kuma yana matuƙar taimaka mata da manyan kifaye gasassu ko ɗanye, ko ma ya bata kuɗi idan ya sayar ya samu abin da ya samu. Karim yana fitowa daga ruwa sai ya kalli Kaltum ya yi dariya. Ita ma ta yi masa murmushi cikin harshen Hausa take yi masa magana ta ce, "Yayana, yau ragon ruwa za ka bani, ƙaton kifi mai tsoka." Sai ya yi dariya ya magana shi ma cikin harshen Hausa, duk da Hausar tasa ba ta fita sosai, ya ce da ita, "Yau kifin duk manya ne, ki zaɓi duk wanda ya miki kike so ki ɗauka." Kafin Karim ya rufe bakinsa sai ya ji wani mummunan duka a kuncinsa har sai da ya tuntsira ya faɗi a ƙasa.
Kaltum da Karim suka ɗaga ido a lokaci guda suka duba daga ɓangaren da dukan ya fito. Sai ga Mambela a tsaye ransa a ɓace. Mamaki, tsoro game da fargaba ya rufe zuciyoyinsu. Mambela ya sake cicciɓo Karim ya niƙa shi da ƙasa yana shirin hawa ruwan cikinsa ya daka. Sai Kaltum ta yi kukan kura ta zaro wuƙanta ta yanki Mambela a ƙwaurin ƙafafuwansa. Mambela ya zabura ya riƙe wajen yayin da Karim ya yunƙura ya miƙe tsaye da sauri yana shafa kuntunsa. Idanuwansa suka yi jajawur don zafi. Mambela ya ɗago ya dubi Kaltum yayin da jini yake bulbulowa daga inda ta yanke shi. Karim ya faɗa cikin harshen Hausa ya ce, "Kaltum, ki gudu kada Mambela ya kama ki, wannan mugu ne ya addabi kowa a garin nan." Kaltum ta ce, "Ba zan gudu ba sai dai in zai kashe ni. Ka gudu kada ya ƙara dukanka, ka bar ni da shi." Karim ya arta da gudu ya bar wajen ya tafi can nesa yana duban su. Yana tsananin fargaban kada Mambela ya tashi ya shaƙe ta. Har yanzu Mambela yana tsugune, yayin da Kaltum take tsaye ƙiƙam gefe da wuƙa a hannunta, ta riƙe ƙugu babu alamar tsoro a tattare da ita. Mambela ya yago gefen 'yar sharar rigarsa ya ɗaure ƙafarsa wajen ciwon da ta yanke shi, sannan ya ɗago ya dube ta, ya yi murmushi ya faɗa cikin harshen Larabci ya ce, "'Yar agulla, kin cika 'yar agulla, yau na tabbatar ke 'yar agulla ce, kin yanki abokina, da yawa yau yankan naki, kaina kuma ya dawo, kin yanke ni har jini ya zuba a ƙasa." Sai ya tuntsire da dariya mai fitar da sauti mai ƙara ya kaɗa kai ya ce, "Ni Mambela, ni ne yau yarinya ƙarama ta yanke ni a ƙafa, yarinyar ma baƙuwa, baiwar mu, almajira mai bara, tabbas baki sani ba. Baki samu mai zaunar da ya baki labari ba yadda ya kamata. Daga nan har cikin gari babu mai taɓa ni ya kwana lafiya, babu mai yi min musu, duk abin da na ce daidai ne. 'Yan garin Jange masu ɓarka cikin mutum da wuƙa, masu faɗa da kwalba suna tsoron Mambela, domin ni aka fi sani da yanka. Babana ya fi kowa kuɗi, ya mallaki gidaje kala-kala, bayan ma wasu manyan gidajen a birane kamar su Sudan. Babu abin da na nema na rasa sai ke Kaltum, ina son ki amma na rasa ki. Ki sani ban taɓa neman wani abu a duniya ba na rasa sai ke. A kanki ba zan fara ba, dole sai kin amince. Ina biye da ke a duk inda kika saka ƙafarki. Ina ganin mu'amalarki da jama'a sai na ga kin fi hulɗa da wancan tsintaccen yaron Karim marar gata, da alama kin damu da shi, don haka sai na raba shi da hannunsa ko ƙafarsa kacokan yadda ba zai sake moruwa ba a duniya. Kaltum ta fusata ta fara magana cikin fushi, muryarta sama-sama tana nuna shi da hannu tana ce masa, "Mambela, ƙarya kake yi, baka isa ka ce za ka raba ni da Karim ba, saboda Karim ɗan uwana ne, ƙasarmu ɗaya, yarenmu ɗaya, Karim ne mai taimako na yana bani abinci. Ka sani duk sanda ka taɓa Karim ka yanke shi, ni kuma sai na ɓarka cikinka, hanjinka ya fito waje, sai dai ni ma in za a kashe ni." Ya miƙe tsaye yana murmushi ya ce, "Na yadda za ki iya aikata abin da ya fi hakan ma. ‘Yar agulla, na tafi sai haɗuwarmu da ku ta biyu. Sai dai ina so ki sani baki isa ki kula wani ba idan ba ni ba, saboda ina son ki kuma ba zan rabu da ke ba." Ta harare shi ta ce, "Ba na son ka, na tsane ka, kuma har abada ba zan taɓa son ka ba." Ya juya ya tafi a fusace yana ɗingishi. Ta zaro tsumma daga jikin zaninta ta goge jinin da yake jikin wuƙar ta ninke ta mayar cikin rigarta ta adana. Karim ya taho da gudu inda Kaltum take tsaye yana ta mamakin ƙarfin hali irin nata. Tambayar ta yake yi, "Daman kin san Mambela ne? Ya aka yi Mambela ya san ki har kika yanke shi da wuƙa bai ɗauki mataki ba?" Kaltum ta ci gaba da cicciɓan kifinta ta nufi gida ba tare da ta bashi amsa ba. Bayan an yi haka da kwana 3, misalin ƙarfe 11 na safe, Karim na wajen sana'arsa ta kamun kifi, Sai ya ga Mambela a tsaye a kansa yayin da Mambela ya jawo hannunsa ya fito da shi daga cikin ruwan. Kankace kwabo hantar cikin Karim ta ɗau rawa, cikin yaren 'yan adandawa yake ba shi haƙuri, yana tuba yana neman afuwarsa. Mambela ya duƙar da shi ƙasa ya ce, "Baka da labarin Kaltum tawa ce? Baka da labarin ni nake santa, kuma babu wanda ya isa ya so ta bayan ni, balle kai bawana." Karim ya ɗaga kai ya ce, "Na ga alaman hakan mai gidana, babu mai ja da kai. Kaltum ƙanwata ce, kuma na yi alƙawarin sai ta so ka." Daɗi ya lulluɓe zuciyar Mambela, ya yi murmushi ya tashi Karim tsaye, ya karkaɗe masa ƙasar da ke jikinsa ya ce, "Ina son Kaltum, son da ba shi da adadi, ina son ka sa ta ta so ni ita ma, idan ka ƙi zan hukunta ka." Karim ya yi murmushi ya ce, "An gama mai gidana." Mambela ya juya ya tafi, farin cikin zuciyarsa ya nuna a fuskarsa, kai ka ce Kaltum ɗin aka ba shi kyauta. Mambela na juyawa Kaltum ta ƙariso inda Karim yake tsaye, ta tsuke fuska ta tambaye shi, "Me Mambela ya zo nan wurinka? Me ya ce maka kuma?" Sai Karim ya dariya ya ce, "Mu zauna mu yi magana ƙanwata, ki ji labarin abin da baki sani ba." Kaltum ta cire sharɓeɓen takalminta silifas wanda ya fi girman ƙafarta, ƙafafuwa guda biyu gashi ya tsinke har ta ɗaure shi da leda. Ta zauna a kai yayin da ta baza wani ƙaton siket ɗinta burgujeje kore da wata riga tishin ruwan ɗorawa. Ɗan kwalin kanta kuwa ya haɗu ya ci kurkuɗe da gashin kanta ya danƙare. Ta dubi Karim ta ce, "Ina sauraron ka, me ya ce maka?" Ya durƙusa a gaban Kaltum sai fara'a yake yi tamkar gonar auduga, ya ce da ita, "Kaltum, kin yi sa'a da Mambela ya ce yana son ki, saboda kin wuce wulaƙancin fatara da yunwa a garin nan." Kaltum ta ji kamar Karim ya daɓa mata wuƙa a ƙahon zuciyarta, ta ja wani dogon tsaki, ta fusata za ta miƙe. Karim ya mayar da ita ya komar da ita ya zauna. Ya ce, "Shawara nake baki, ki so shi saboda yana son ki, me laifinsa? Gashi kuma ɗan gidan masu kuɗi da sarauta ne, gashi dogo, kyakkyawa, laifinsa ɗaya ne, ba shi da mutunci, shi ma sai dai idan mutum ya tsokane shi. A da ne ya yi shaye-shaye, yanzu ya daina." Kaltum ta ci gaba da hararan Karim har sai da ya gama tsara ta sannan ta ce da shi, "Ka gama tsara nan? To ba zan so shi ba har abada. Na tsani Mambela da abokanansa kamar yadda na tsani mutuwata." Hankalin Karim ya tashi yana tambayar ta, "Saboda me ba kya son sa? Me kuma ya yi miki? Mambela yana da kirki. Idan Allah ya tsaga da rabonki har kyautar saniya sai ya yi miki ko kuɗi mai yawa, musamman kuma a lokacin azumi yana da riƙon addini." Kaltum ta fusata ta miƙe ta ce, "Ban sani ba, ka je ka tambayi Mambela me ye min shi da abokanansa, ba ni za ka tambaya ba. Kai ma tun da bakin ku ɗaya da shi, na daina kula ka, ba za ka ƙara gani na a wajenka ba." Ta juya ta tafi a fusace yayin da Karim ya bi ta da gudu yana ba ta haƙuri. Ta ƙi sauraron sa. Yayi yayi ma ta zo ta karɓi kifin ta ce ba ta so. A lokacin da su Kaltum suka cika shekara guda a Bursudan, a lokacin ƙasar ta fara yi musu daɗi dukkaninsu, saboda yawancinsu sun samu jari sun fara sana'a, sun daina bara gaba ɗaya. Wasu matan suna sayar da ƙosai, wasu suna yin koko, wasu waina, wasu wara, wani na dafa shayi da biredi, wani na sayar da rake, wani ya yi ‘yar tireda ne yana sayar da sabulu, omo, man shafawa, makilin, brush da dai sauransu. Ƙofar gidan su Kaltum ta zama kamar 'yar kasuwa, ana ta saye da sayarwa. Garin Jange suke zuwa su sayi kayan, haka Adandawa ma suna zuwa can su saro. Madina ta samu sana'a ita ma, ta daina bara, ƙosai take soyawa da safe, sai ta sayar da tuwo da daddare. Kaltum ce ke taya ta wajen zubawa da miƙawa da yin wanke-wanke. Bayan wannan babu wani abu da Kaltum take yi, amma komai baya gagararta. Kyauta ake bata saboda sabon da ta yi da jama'a da yawa, kowa yana son ta.
Kaltum ta manta rabonta da ta sayi ruwa da kanta, saboda alkawari ne kullum tsohon nan mai sayar da ruwa a kan jaki sai ya bata jarka ɗaya ko biyu kyauta. Haka ko ta je bakin kogi ko bata je ba, sai Karim ya kawo mata ƙaton kifi guda ɗaya ko guda biyu ɗanye ko gasasshe kyauta. Haka wani Muhammad mai sayar da nono a kan jaki yake tsiyayo mata nono kyauta. Ga maƙudan kuɗi da Mambela yake cusa mata, amma bata taɓa karɓa da hannunta ba, sai dai ya ba wa Karim ya yi mata dabara ya bata, ba tare da ta san kuɗin Mambela ba ne take karɓa take kashewa. Ko kuma Mambela ya ba wa Madina ta saya mata wani abu ba tare da ta san cewa Mambela ne ya saya ba. Duk wanda ke karkarar nan ya san Mambela yana son Kaltum so na haƙiƙa, yayin da kowa ya shaida Kaltum ta tsane shi, ta tsane ta haɗa ido da shi a duniyar nan. Madina ta san komai, ma'ana ta san abin da ke gudana tsakanin Kaltum da Mambela, amma ta zuba mata ido, ba ta taɓa furta mata wata magana wacce ta shafi Mambela ba. Haka ita ma Kaltum ba ta yi wa Madina maganarsa ba. A lokacin da suka cika shekara guda ne aka sake kawo wasu baƙi waɗanda suka taho mota guda, su ma sun fi su 300 daga Najeriya. 'Yan ƙasar Sokoto ne, wasu kuma daga Kano, Jigawa, wasu matan da goyo, wasu da ciki, haka wasu 'yan mata ne, ga manyan maza, samari da tsofaffi. Amma da aka tashi tafiya Maka, sai aka ɗauki ƙalilan aka hayar da su, yayin da aka bar jibgi guda suna ta koke-koke. Su Kaltum suka yi ta faman yi musu dariya suka ce da su, za ku saba kamar yadda muka saba. Har muke jin daɗin zama, muka fi son zama a nan da mu je Maka ko mu koma Najeriya. Don haka ɗakunan duk a ciccike suke, aƙalla mutum 20 ne yanzu a ɗaki ɗaya, saboda baƙin da suka ƙaru. A tattakure ake zaman yayin da hayaniya ta ƙaru, faɗa da dambace-dambace suka daɗu. Musamman a wajen shiga banɗaki guda ɗaya ne jal a gidan, mata da maza. Abin da babu tsari saboda cuɗanyar da ake yi maza da mata, sai ka ga wannan ba riga, wancan da gajeren wando, sai ka shiga wanka sai ka ji faɗa ya kaure da zage-zage. Idan namiji ya kalli mace ko ya leƙa ta tana wanka, sai ka ji zage-zage na tashi. Aure yana ta wakana tsakaninsu, sai ka ji wancan da wancan ana soyayya, sai ka ji tsoho da tsohuwa sun ƙulla soyayya, ko saurayi da budurwa suna soyayya, sai ka ji bazawara da bazawari suna son junansu. Don haka ko da yaushe su Kaltum suna cikin bidirin biki suna cashewa, sai su aro janareto su jona da rediyo a tsakar gida, a saka kiɗan waƙoƙin Hausa na 'yan fim ko na 'yan Nijar su cashe suna rawa mazansu da matansu. Don haka ƙofar gidan an sake kakkafa rumfunan katako, duk wanda ya aure sai ya buga nasa ɗakin a ci gaba da zaman aure. Waɗannan tudun kaburburan nan da suke cikin ɗakuna da tsakar gida da waɗanda suke ƙofar gida duk sun barbaje saboda didimniyan da ake yi a kansu. Auratayya da suke ƙullawa a tsakaninsu ba laifi ba ne in har an bi yadda shari'a ta tsara a yi. Inda ɓarnar take, wasu matan aure ne sun baro mazajensu a can Najeriya, sai su ce ruwa ya raba auren, sai su yi sabon aurensu. Kwamacala kenan. Masu ilimin cikinsu irin su Madina suna ƙoƙarin wa'azantar da su, suna wayar da kan mata masu irin wannan halin da su daina saboda kada fushin Allah ya kama su. Duk macen da ta san tana da aure, kada ta ɓoye ta auri wani, amma a banza. A yau ma wata mace ce mai suna Talle, 'yar garin Matamaye ce a jamhuriyar Nijar, ta yi aure da wani Basakkwace mai suna Balarabe. Talle ta zo da yayyenta ɗanta, sai ta ɓoye ta ce ba ta da aure ta auri Balarabe. Bayan bikin da watanni 4 sai ya sake ta saki uku. Da ciki wata 4, ta dinga ihu a ƙofar gida tana birgima tana kuka tana kiran ta shiga uku. Yaya za ta yi da ranta? Ta baro mijinta a Nijar Gashi ta yi aure akan aure, har ta samu ciki kuma ya sake ta. Idan ta koma ƙasarsu, a ina za ta ce ta samo ɗa? Kowa ya dinga yi mata Allah wadai tur da halinta. Sai 'yan matan da ke ɓatawa a junansu, a yi wa wasu cikin shege, wasu matan kuma waje suke zuwa a ba su kuɗi a yi lalata da su, su samu ciki su haife. Irin wannan muguwar ƙaddarar ce ta faɗa a kan Rakiya jikar Iya Mairo. Arnan garin Jange ne ya yaudare ta, ya yi mata ciki. Ita da kakarta suka yi ta kuka suka rasa inda za su sa ransu. Idan sun je asibiti ma babu mai kallon su, saboda ba da izinin ƙasar suke zaune ba. Wannan abin takaicin yana damun masu hankalin cikinsu irin su Madina. Ita ma maza da dama daga cikinsu ko 'yan ƙasar sun nuna suna son da su aure ta, amma ta ƙi yarda fur ta bijire musu. Ta yi kicin kicin ta rufe ido ta ce kada ma su fara, tana da mijinta a Najeriya, ba za ta ci amanarsa ba. Haka Madina ta saka wa Kaltum takunkumi da tsoro gami da sa ido a duk inda ta shiga da fitanta. Tana yawan ba ta shawarwari da nasihu wajen kamun kai da gudun yin zina, ta yi taka tsantsan da mayaudaran samari. Sai a yau Madina ta kira Kaltum gefe suka yi nisa da jama'a, sannan suka samu inuwa mai sanyi suka zauna. Madina ta dafa kafaɗar Kaltum ta ce mata, "'Yata Kaltum, kin san ina faɗa miki gaskiya, ba zan faɗa miki abin da zai cuce ki ba, tamkar yadda na haifa a cikina." Kaltum ta kaɗa kai ta ce, "Haka ne Anti Madina, me kuma ya faru?" Madina ta sunkuyar da kai ƙasa, can ta ɗago ta dubi Kaltum ta ce, "Me tsakaninki da Mambela a yanzu? Na san tsakaninku a da." Kaltum ta zazzara ido yayin da za ka iya gane damuwarta ƙarara a fili. Fargaba ta kama zuciyarta, ta faɗa a gigice, "Anti, ba na kula samari kamar yadda kika hana ni. Ko da za ki tambayi su Amina za su faɗa miki gaskiyar magana." Madina ta ce, "Ki kwantar da hankalinki Kaltum, ba wani abu ba ne, so nake in san abin da ban sani ba, ni ma in sanar da ke abin da baki sani ba." Kaltum ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Mambela ya takura min, na rasa inda zan saka raina, duk lungun da na bi sai na gan shi yana bi na, wai so na yake yi. Idan ya bani kuɗi sai na ƙi karɓa, ya siyo min kayan sakawa da kayan ci ya bani in ƙi karɓa, sai ya yi ta roƙona wai don Allah in kula shi, kada so na ya kashe shi, har da kuka da hawaye." Madina ta yi murmushi ta ce, "Kaltum kenan. Na yi shekara da sanin Mambela, kuma babu ranar da Mambela ba zai zo min ba. Mu zauna da shi mu yi maganarki. Tun ban san shi ba har na gane shi, tun ba na fahimtar abin da yake faɗa min har na fara fahimtar shi. Tun yana bani haushi har ya fara bani tausayi, na dinga gwada hankalinsa har na tabbatar ya cinye jarabawarsa ta tas. Kaltum, Mambela yana son ki. Mambela natsatsen yaro ne a yanzu, ko a da ba shi da natsuwa, yanzu ya gyaru a sanadiyyar soyayyarki." Kaltum ta ji mamaki ya rufe ta, a dalili kuwa Madina ke hana ta yin samari. Me yasa yanzu Madina da kanta take cewa ta saurari saurayi, saurayin ma ɗan iska irin Mambela? Tabbas alamar mamakin da yake cikin zuciyar Kaltum ne ya bayyana a fuskarta ko bata furta ba. Madina ta yi dariya ta ce, "Kada ki damu, kada ki yi mamaki, yanzu zan fayyace miki abin da nake nufi. Ban ce ki kula Mambela dole ba, ban ce ki aure shi ba, sai dai na ce ki tausaya masa, ki taimaki lafiyarsa saboda yana dab da rasa lafiyarsa, kamar yadda Abba ya rasa lafiyarsa a sanadiyyar suna." Sai hawaye ya siraro daga idanuwan Madina yayin da hankalin Kaltum ya tashi matuƙa. Hawayen da Madina take zubarwa ya yi matuƙar ɗagawa Kaltum hankali. Amma fa buƙatar da Madina take so ba za ta iya biya mata ba. Buƙatar Madina tana da nauyi sosai domin ba ƙaramar takurawa zuciyarta da rayuwarta za a yi ba, don ba ta son Mambela, ta tsane shi, ba ta ƙi a ce baya numfashi a duniyar nan ba.
To jama'a masu sauraron mu, domin jin yadda za ta ci gaba da kwaranyewa, sai idan kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Jamila Umar Tanko, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Hauwa'u Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaru Badarawa. Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Jami'ar da ta ɗaukan min shirin a faifai Jamila Ahmad Mai Damma. Salamatu Bello Abdullahi ke muku fatan alkhairi.